Zuwa shafi na 86 a wasu littafan. Shi wannan darasin yana ɗauke da bayani akan yawaitar auren Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yawaitar auren Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ya yi masa babi musamman, shine ƙaramin babi na 8, alfaslu thamin, ya ce zawajuhu sallallahu alaihi wasallam, auratayyar manzon Allah, wa ma ya ta'allaku bihi, da kuma abin da ya rataye da auren, abin da ke da alaka da auren. Wato zai yi magana akan auren Annabi da abin da ya shafi auratayyar manzon Allah. Wa darbu sani, ya ce nau'i na biyu, ma yattafiqu tamadduhu bi kasratihi, shine abin da aka samu ittifaki ana yabo idan mutum ya yawaita shi. Idan aka ce an samu ittifaki, wato duniya gaba ɗaya kowa ya yarda. Shi yasa ya ce ma yattafiqu tamadduhu bi kasratihi wal fakhru bi wufurihi, da kuma alfahari wato da taruwarsa. Wato akwai abin da mutane suke, mutane kamar yadda ya ce an samu ittifaki, wato jama'a suna yabo ga mutumin da ya yawaita wannan abin. Wato ya ce daga ciki kan nikahi, akwai misalin aure, waljahi, da abin da ya shafi kwarjini, yawan kwarjininka, yawan darajar da kake samu a cikin mutane. Haka nan auratayya shi ma mutane sukan so a samu mutum ya yawaita. Yawaitan aure abin da yake tabbatar mana yana daga cikin abin da mutane ke yabo. Sai ya ce amma nikahu, kamar aure, fa muttafaqun fihi, wannan kam shar'an, ta gefen shari'a an samu ittifaqi. Idan aka ce ta gefen shari'a, ana nufin shari'ar da Allah ya saukar. In dai shari'an nan Allah ne ya saukar da ita, to za ka samu wannan shari'a tana kwadaitarwa a yawaita aure. Fa muttafaqun fihi shar'an wa 'adatan. Kaga kenan ta gefen shari'a an samu ittifaki, ta gefen al'ada ma haka. Idan ya ce al'ada, yana nufin al'ada ta Larabawa. Yace fa innahu, saboda yawan aure, dalilul kamali, shine dalili da yake nuna ka samu kamalar halitta a matsayinka na mutum. Yawaitan aure shi yake nuna kamalarka, wa sihhatul dhukuriya, da kuma lafiyar mazakutanka. Lafiyar mazakutar shine yake nufi da azzukuriya, kasancewarka namiji, a matsayinka namiji, idan lafiyarka kalau, abin da ke gwada lafiyarka kalau shine yawan aure. Walam yazal at-tafakhur bi kasratihi adatan ma'rufa, alfahari da yawan aure, yawaita aure ya zama to mutane suna alfahari da shi, bai gushe ba, yana matsayin al'ada ce sananniya. Al'ada ce sananniya cewar idan mutum yana yawan aure to abu ne mai kyau. Wattamaduhu bihi, da kuma yabo game da shi din, siratan madiyya, ya ce wannan wata hanya ce wanda ta shuɗe. Da aka ce asira ana nufin at-tariqa madiyya, wato hanya ce wanda ta shuɗe, hanyar magabata a zamanin da idan mutum yana yawaita aure to abu ne wanda ake yabonsa akai, kuma wanda yake nuna cewar abin alfahari. Wa amma fi shar'i, ya ce idan ka dawo ta gefen shari'ar manzon Allah, wato ta gefen al'ada ma ta Larabawa wannan abu ne sananne. Idan ka dawo ta gefen shari'a kuma fa, idan aka ce shari'a ta gefen yadda addini shi ya zo mana, fa sunnatun ma'thura, yawaita aure sunna ce da aka samo ta daga manzon Allah. Da aka ce ma'thura ana nufin sunna ce wanda ta samu hadisai daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, saboda akwai al'athar, yana nufin akwai al-hadis wanda suke tabbatar da wannan. Shine ya ba da misali, ya ce wa qad qala Ibnu Abbas, Abdullah ibn Abbas sahabin Annabi Muhammad ya taba cewa afdalu hadhihi al-ummati, wanda ya fi daraja a cikin wannan al'ummar, aksaruha nisa'an, shine wanda ya fi yawan mata. Abdullah ibn Abbas sahabin Annabi Muhammad.
Dan babban manzon Allah shi ya faɗi wannan. Afdalu hadhihi al-ummati, wanda ya fi daraja a cikin wannan al'umma, aksaruha nisa'an, shine wanda ya fi yawan mata. Wannan hadisin kar ka ɗauka yana da rauni, yana Sahihul Bukhari. Hadisin yana Sahihul Bukhari, a inda al-Imam Bukhari masa babi, babu man lam yastati al-ba'ata falyasum, shine hadisi na 4782. Yanda ma hadisin ya zo akwai labari. Sa'id ibn Jubair, Sa'id ibn Jubair wani tabi'i ne, shine wata rana yake ba da labari, ya ce qala li Ibn Abbas, Abdullah ibn Abbas ne ya tambaye ni, hal tazawwajta, shin kai aure kuwa? Qultu, sai nace la, wa ma uridu zalika yawmi hadha, ban yi aure ba kuma ban da buƙatar sa a yanzu. Yace ba ni da buƙatar sa a wannan ranan. Sai Abdullah ibn Abbas ya ce fa tazawwaj, maza ka je kai aure, fa inna khayra hadhihi al-ummati, kaji yanda hadisin ya zo, fa inna khayra, amma nan sai ya ce afdalu, wanda dai ya ɗauko ya ba da riwaya ce bil ma'ana, amma asali kalmar fa inna khayra hadhihi al-ummati, mafi alkhairin wannan al'umman, aksaruha nisa'an, shine wanda yafi yawan mata. Haka Abdullahi bin Abbas ya gaya mishi, yana cewa ba yanzu kai aure ba, sai ce kai maza je kai aure, saboda ga abin da na tabbatar. Shi wannan hadisin yana riwayar al-Imam Bukhari kuma yana al-Musnad al-Imam Ahmad. Don wannan hadisin yasa Ibn Hajar a cikin Fathul Bari yake sharhin wannan hadisin na Abdullah ibn Abbas, yana mujallal na 9 shafi na 16. Me yasa Abdullah ibn Abbas ya ce mafi alkhairin wannan al'umma? Sai ce qayyada bi hadhihi al-umma li yakhruja, saboda ya fitar da al'ummomi da suka wuce kafin zuwan manzon Allah. Ai akwai al'ummomi da akwai annabawa kafin zuwan Annabi Muhammad. Kamar misali Sulaiman alaihi salam, Annabi Sulaiman fa innahu kana aksara nisa'an, a duk duniya ba a samu a dai musulmai wanda ya tara mata kamar shi ba, Annabi Sulaiman. Sai Ibn Hajar ya ce kazalika Abu Dawud, haka nan babansa Annabi Dawud alaihi salam, wanda shi ma an samu labari yayi mata da yawa. Sai ce to akwai riwayar da ta zo ta Sa'id ibn Jubair ɗin nan, wanda Abdullah ibn Abbas ya faɗa musu wannan magana, inda riwayar tana al-Mujam al-Kabir na Imam Tabarani an Ibn Abbas. A wannan riwayar Abdullah ibn Abbas yake cewa tazawwaju, ku yi aure. To kaga wannan umarnin ba ga Sa'id ibn Jubair shi kadai ba, Abdullah ibn Abbas yana gaya ma almajiransa wanda kuma su ne tabi'ai, ku je ku yi aure, fa inna khairana, kaje sai ce mafi alkhairin mu, mafi alkhairin mu kana aksarana nisa'an, shine wanda yafi yawan mata. A wannan riwaya ku je ku yi aure don ku mafi alkhairin mu shine wanda yafi yawan mata. To sai Ibn Hajar yake kila alma'ana abin da Abdullah bin Abbas yake nufi khairu ummati Muhammad, mafi alkhairin al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake nufi kana aksara nisa'an min ghairihi. Idan kana da mata da yawa, Abdullah bin Abbas yake cewa to a wajen Allah ta fi daraja akan wanda matansa ba su kai naka ba, matuƙar adadin dai bai wuce huɗu ba. Mimman yatasawa ma'a fi ma ada zalika min al-fada'ili wallazi yadhhar. Sai ya ce abin da maganar Abdullah bin Abbas ta nuna anna murad ibn Abbas bil khair, Abdullah bin Abbas da ya ce mafi alkhairin al'umman nan yana nufin Annabi Muhammad. Kaga kenan maganar tana bukatan fassara. Abdullah bin Abbas ya ce mafi alkhairin mu, waye mafi alkhairin mu? Shine Annabi Muhammad. Yace to da ya dawo riwaya ta biyu ya ce fa inna khairana, nan kuma sa'u ashabihi, yana nufin keɓaɓɓun sahabban manzon Allah. Saboda kai ka dubi sahabbai kamar Sayyidina Ali, yaransa sun kai 36. In ka dubi waɗannan manyan sahabbai sun yi ta auren, me dalili? Saboda wannan kwaɗaitarwa na manzon Allah. Ka annahu ashara ila anna tarka tazwiji marjuhun. Abinda shi Abdullah bin Abbas yake gaya ma Sa'id ibn Jubair, kayi aure? Yace ban yi ba.
Ba ma zan yi yanzu ba. Shine sai Abdullahi bin Abbas ya fito mar da alkhairin auren dan ya gane cewar rashin auren ba shine alheri ba, sai ya fito da hikimar da take ƙarƙashin wannan. Law kana rajihan ma asara annabi sallallahu alaihi wasallam gairahu, da dai a ce yawan aure ba alkhairi ba ne, wallahi duniya babu wanda ya kai mu son alkhairi kamar manzon Allah. Wannan duk bayanin Ibn Hajar ne. Wa kana ma kaunihi akshar nasi lillah, idan ana neman waye fi tsoron Allah, Annabi Muhammad. Wa a'lamuhum billah, waye fi mu sanin Allah, Annabi Muhammad. Duk da haka yuksiru tazwija, sai gashi manzon Allah ya yawaita aure li maslahati tabligh al-ahkam, saboda akwai maslaha, maslahan tana da yawa. Misali daga ciki shine isar da hukunce hukuncen Allah allati la yaqli'u alaiha ar-rijal, wanda maza ba za su sani ba sai dai mata. Wal izhar al-mu'jiza, sannan kuma yawaita aure da annabi yayi ya bayyana wata mu'jiza mai ban mamaki fi kharqil adati, saboda abin da annabi yayi sai ya zama to ya saba ma al'ada. Dalili kuwa ya ce li kaunihi kana la yajidu ma yashba'u min al-quti. Duk wanda zai ba da labarin annabi zaka ji yana cewa annabi bai cin abinci ya dame, annabi kaɗan abincin da yake ci baya ci da yawa galiban. Wa in wajada kana yu'siru bi aksarihi wa yasumu kaseeran, sannan kuma abin da hadisai suka nuna annabi yana yawan azumi. Sannan azumin da annabi yake yi ma ba irin namu ba ne, yuwasil, yakan hada azumin kwana biyu kwana uku, babu sahur babu da baki, sai a jera kwana biyu ana azumi. Kaga wanda a yanzu zai ya kai. Wa ma'a zalika, amma kuma duk da haka fa kana yakufu ala nisa'i fil lailatil wahida, ya zama to zai iya biyan bukatun matansa ɗin nan gaba ɗaya, kamar yadda bayani yake tafi a cikin wannan babi, wanda shi kansa Alqadi Iyad ya kawo saboda ya nuna maka darajar manzon Allah da irin baiwar da Allah ya masa da irin mu'jizar da ke tare da halittarsa. Wala yutaqu, ya ce zalika illa ma quwwatil badan, ya ce ka lura da cewar duk mutumin da aka ce yana da mata biyu uku, idan jima'in zai yi to ya kamata a ce yana da kuzari. To shi manzon Allah ba ma ne yawan cin abinci ba ne, ga kuma azumi a jera kwana uku ana yi, amma kuma matan nan yana biyan su hakkin su. Wannan sai ya zama mu'jiza ga manzon Allah. Wa quwwatul badani tabi'atan lima yaqumu bihi min istimal al-muqawwiyat min ma'kulin wa mashrubin. Ai ba yadda za a yi ka samu kuzari sai ka yawaita cin abinci ko ka sha abin sha. Wa hiya indahu nadira aw ma'duma, sai zama shi a wajen annabi cin abincin ko dai ba a yi ba ko kuma in an ci ma kaɗan ne. Wallazi tahassala min kalami alim, saboda haka in ka dubi rayuwar annabi sallallahu alaihi wasallam, kasancewar ya yawaita aure din sai ya zama to baya ga cewar mu'jiza ce, sannan akwai hikimomi da Allah ya sanya a ciki. To sai Ibn Hajar yake gaya mana cewar su malamai sun dubi yawaita aure da annabi yayi a rayuwarsa. Wallazi tahassala min kalami ahli al-ilm fi al-hikma fi istiktharihi min an-nisa'i ashara, ya ce asharatu awjuhin. Abinda malaman sunna suka yi nazari game da rayuwar manzon Allah, meye dalilin da yasa annabi ya yawaita aure? Sai suka samu dalilai guda 10 ne. Na ɗaya, an yuksira man yushahidu ahwalahu batina. Abin da yasa manzon Allah ya yawaita aure saboda yana son a samu waɗanda za su riƙa sanin sirrinsa, ba mutum ɗaya ba ba biyu ba. Me dalili? Yace fa yantafi anhu ma yazunnu bihi al-mushrikuna min annahu sahir. Saboda in ka dubi alqur'ani zaka ji ana cewa kafirai suna kiran manzon Allah matsafi. Qur'ani ya tabbatar da wannan. Saboda idan mu'jiza ce annabi sai a ce a wannan matsafi ne, sihiri ne kawai. To sai annabi ya yawaita matan saboda su ga sirrinsa. Ai matsafi yana da sirrin da ba a sani ba. Saboda haka idan yana da matan da yawa, in wannan ba ta ga sirrin ba, wancan za ta gani. Sai ya zama ba shi ma da sirrin saboda yawan matan. Kaga kenan za su gaya ma ƴan uwansu cewa da kuke Muhammadu matsafi ne, wannan ba gaskiya ba ne. To wannan shine dalili na farko da yasa manzon Allah ya yawaita aure.
Kaga kenan auren da annabi yayi akwai hikima. Na biyu, litatasharrafa bihi qaba'ilul arab. Annabi yayi haka saboda me? Saboda duk kabilun larabawa wato su samu daraja, kasancewar suna da kusanci da manzon Allah, bi musaharatihi fihi. Idan aka ce wannan kabila annabi ya aure a cikin ta, wancan ma kabilar annabi ya aure a cikin ta, kaga kowace kabila za ta yi alfahari. Maimakon a ce ba Quraishe ne, matansa ma Quraishawa ne, sai zama to manzon Allah ya auratayyar baya ma ga kabilarsa har ma ga wasu kabilu. To babu shakka wannan hikima ce mai girma. Sai ya ce na uku, malaman suna suka ce liziyadati fi ta'allufihim lizalika. Larabawa kansu a rarrabe yake kafin bayyanar manzon Allah, dan sukan ɗauki shekaru masu yawa ana yaƙi da juna, saboda haka kansu ya rabu, wanda Alƙur'ani ya tabbatar mana. Law anfaqta ma fil ardi jami'an, Allah ya ce da za ka ɗauki dukiyar duniya ka ɓatar don dai ka shirya tsakanin larabawa, ba za ka iya ba, in ji Allah. Ce walakin Allah allafa bainahum, amma Allah sai ya haɗa tsakaninsu. Ai akwai hanyoyin da Allah ya yi ya haɗa kan larabawa. Ɗaya daga cikin hanyoyin shine ta hanyar auratayyar manzon Allah. Da annabi ya auro daga wannan kabila, ya auro daga wancan kabila, shikenan kuma zumunci ya haɗe. Na huɗu, liziyadatu fi taklifi. Wannan daɗin ƙarin aiki ne akan annabi Muhammad. Yawaita aure ga manzon Allah daɗa ƙarin aiki ne gare shi, domin mutumin da ke da mata biyu, kai ka san wahalarsa ba irin ta mai mata ɗaya ba ne. Wanda yake da mata uku, wahalarsa ta yi na mai biyu. Haka wanda yake da mata huɗu, ɗawainiyar da yake na gidan da juriya da yake ba kamar na mutumin da yake da mata uku ba ne. Saboda haka idan aka ce annabi yana da mata da yawa, aikinsa kuma ya daɗa ƙaruwa. Wannan sai zama mu'jiza da manzon Allah. Haisu kullifa Allah ya shiga lahu ma hubbiba ilaihi min hunna, domin a ce mutum yana da mata huɗu amma wannan bai hana shi isar da saƙon Allah ba. To kaga nan ma akwai hikima. Na biyar, litaksura ashiratu, saboda me? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu ƙarin masoya, saboda yawan masoya, domin idan annabi ya aure a wannan kabila, to dole za a samu wannan kabilar idan ma tana kinsa za a samu sassauci. Kaga kenan fatuzadu a awanuhu ala man yuharibu, maimakon makiyan annabi su karu masu yaƙar manzon Allah, sai a samu kuma masoyansa sun fi yawa. Na shida, naqlul ahkam shar'iyya. Dalilin da sa annabi yawaita aure saboda mata su isar da hukuncin da ya shafi rayuwar manzon Allah na cikin gida, allati la yaqulu alaiha ar-rijal. Yanda annabi yake rayuwa a cikin gida maza ba su sani, sai dai mata. Saboda ka matar manzon Allah ce za ta baka labarin yanda yake wanka. In ban da matansa da ba mu san yanda ake wankan janaba ba. To kaga kenan akwai ilimin da ya kasance a goye yake, li'anna aksara ma yaqa ma'a zawja mimma sha'anuhu an yaktafi misluhu. Duk abin da aka ce mutum zai yi da matarsa, to zaka samu sirri ne. To amma tunda akwai hukuncin Allah a tare da shi, matan annabi su suka dinga isar da ilimi wanda ya shafi rayuwar manzon Allah da cikin gida. Na bakwai, al-ittila'u ala mahasin akhlaqihi al-batina. Ba yanda za a yi a san kyawun halayen manzon Allah na ɓoye sai matan da suke zama da manzon Allah. Wallahi wannan shine ma mai ban mamaki, wannan yana daga cikin abu mafi ban mamaki. Domin kuwa Ibn Hajar ya ce, faqad tazawwaja Ummu Habiba, annabi ya auri Ummu Habiba wa abuha idzaka yu'adihi. A lokacin da annabi ya auri Ummu Habiba, mahaifinta Abu Sufyan yana daga cikin mafi tsananin makiyan manzon Allah, amma kuma annabi yana auren yarsa. Akwai ranar da Abu Sufyan ya zo Madina, saboda haka da ya taho ya wuce gidan yarsa, tunda yarsa matar manzon Allah ce, yana zuwa ya tarar da shimfiɗa zai zauna ta janye. To wanne ne ɗayan biyu? Shimfiɗan ne ya yi datti ake so za a kawo min wanda ya fi shi, ko ni ne mai dattin wanda bai kamata ya zauna akan shimfiɗan ba? Sai ta ce a kai ne mai datti, saboda wannan shimfiɗa ne na manzon Allah. Don Allah ka lura, Anya a ce manzon Allah ba mai kyan hali ba ne, ‘yar mutum ta yi mar haka? Saboda haka yasa matan da suka zauna da manzon Allah wallahi sun fi kowa nuna soyayya ga manzon Allah, saboda sun ga halin annabi wanda duniya bata gani ba. To sai ya ba da misali na biyu, ya ce kamar ma na Ummu Habiba ai da sauƙi, Safiya, wanda asalinta ma banu Isra'ila ce, ba da qatl abiha, lokacin da aka tafi yaƙin Khaibar an kashe babanta, wa ammiha da baffanta, wa zawjiha da mijinta. Manzon Allah ya biya fansanta, ya aure ta, ya kuma zauna da ita. Kana ganin zai yiwu ga mutumin da ba shi da kyan hali? Falau lam yakun akmalal khalqi, in ba dan annabi ya fi kowa kyan hali ba, la nafarna minhu, waɗannan matan ba za su zauna da manzon Allah ba. A ce kayi sababin kisan mahaifina, baffana, mijina, anya wannan zai fita a ranta? Amma saboda tsabar son manzon Allah, wallahi gaba ɗaya ta manta, kuma ta zauna da annabi har Allah ya karɓi ranta. Saboda haka tana cikin matan manzon Allah a gidan aljanna. Yace ba da katla biha, bal alladhi waqa'a, abin da ma ya tabbata shine annahu kana ahabba ilayhinna min jami'i ahlihinna. Gaba ɗaya matan annabi inda zaka samu kowace, wallahi za ta gaya maka annabi ya fi mata dangin ta karkab, ba ma mutum ɗaya ba. Duk wata matar manzon Allah da zaka tambaya za ta iya baka ansar duk danginta babu wanda take so kamar manzon Allah. Sai ya ce to wasaminuha na takwas, kharqul adati lahu, wanda shine wanda yake ci al'ada. Idan annabi ya zauna da mata, ai kaga dole zai biya musu buƙata, kuma bai daina biyan buƙatar gare su ba. Fi kasaratu jima'i ma'a taqallul min al-ma'kuli wal mashrubi wa kasaratu siyami, ga yawan azumin sa wal Wisal. Amma wannan bai hana ya ba su haƙƙin su ba. Yace na tara da kuma goma, dalilin tara da goma, sai ya ce naqaluhu an sahibi shifa, sai ya ɗauko daga karatun nan da muke a wannan babin, shi Ibn Hajar sai ya ɗauko maganar Alqadi Iyad min sahibi shifa min tahsinihinna wal qiyam bi huquqihinna, wanda wannan ma abin mamaki ne. Sai ka dubi me yasa annabi yayi auren, ba sha'awa bace. Saboda in ka dubi rayuwar manzon Allah, shekara 63 Allah ya bashi, shekaru 50 yayi ne da Khadija ita kadai. Saboda ka waɗannan shekaru 10 su ne kadai annabi ya yi auratayyarsa. Ashe kaga lokacin da yake tare da Khadija babu buƙatar auren. Saboda ka duk yaran da manzon Allah ya haifa da Khadija ne. Bayan rasuwar Khadija kafin annabi ya aure, ya aure Aisha, aka je ga Sauda, sannan aka kawo ga sauran matan shi a tsakankanin shekaru 10. To sai ka yi tambaya me yasa ya auren? Shine Ibn Hajar wanda Alqazi ya shi ma ya kawo bayani, tahsinihinna, saboda tsare mutuncin waɗannan matan, saboda da yawa matan sahabbansa ne wanda ana cikin musiba na kunci na rayuwa, wasu ma sun yi hijira sun koma Habasha, mazajen suka mutu. Idan manzon Allah bai aure ta ba, ta shiga wani hali. In an ce ta koma Makka, za ta koma kafira, saboda ƴan uwanta gaba ɗaya ba musulmi ba ne. Idan an ce wani musulmi ya aure ta, ina ya ga na aure wanda ke ƙoƙarin yadda zai ci da kansa? A lokacin musulunci yana cikin takura da talauci. Saboda haka sai manzon Allah ya aure su. Wannan auren sai ya riƙe su, ya tsare musu mutuncin su, ya ba su hakkokin su, saboda tsare wannan imanin da Allah madaukake ya ba su. Saboda haka in ka dubi dalilin da yasa annabi ya ta auratayyar, zaka ga babu wani aure na sha'awa illa ƙoƙarin kulawa da hakkokin waɗannan mata da kuma taimako gare su da kuma addinin Allah. Saboda haka yasa gaba ɗaya matan da annabi ya aura, in ana maganar wacce ma ya aura budurwa, ita ce kaɗai Aisha, Allah ya ƙara mata yarda. Sauran duk zaurawa ne, wasu ma suna sa'o'i da shi kamar Sauda, wanda wasu malaman tarihi suke ce ta ma girme shi da shekara 5. To da wanne kaga annabi ba maganar sha'awa bace, in ka dubi yadda annabi ya aure ta yasa akwai hikima. Waɗannan dalilai guda 10 wanda Ibn Hajar ya kawo su, su ne malaman sunna suka tabbatar abin da ya sa annabi sallallahu alaihi wasallam ya yawaita auratayya.
To ya kawo mana hadisi guda, mu dubi hadisin. Hadisin Abdullah bin Abbas da yake cewa afdalu hadhihi al-ummati aktsaruha nisa'an, mafi yawan, mafi falalar wannan al'umma shine wanda yafi yawan mata. Mushiran ilaihi, kaji abin da Alqazi Iyad ya faɗa. Wato Ibnu Abbas yana ishara ga Annabi Muhammad, yana ishara ne ga Annabi, saboda Annabi shine mafi alkhairin wannan al'umma. Idan aka ce wanda yafi yawan aure manzon Allah ne, to sai ya kawo mana dalilai, wannan kuma ta gefen hadisin manzon Allah. Wa qad qala sallallahu alaihi wasallam, kuma haƙiƙa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tanakahu, ku yi aure, wa tanasalu, ku yi hayayyafa, fa inni mubahin bikum al-umama yawm al-qiyamah. Bai kawo yawm al-qiyamah ba. Fa inni mubahin bikum al-umam, ku yawaita aure, ku yawaita haihuwa, saboda ni mai alfahari ne da ku ga al'umomi. Wannan riwaya haka ta zo, kuma bai kawo hadisin waye ba. To wannan hadisin da Annabi yake kwadaitar da yawaita aure, ya ba da misali ne da wannan riwayar kadai, kuma wannan riwayar ta Abdullah bin Umar ce, Allah ya kara masa yarda. Bai kawo sunan sahabin ba, amma riwayar Abdullah bin Umar ce, wanda shine sahabi na farko. Domin waɗanda suka rawaito wannan hadisi ba mutum ɗaya ba ne, sahabban Annabi Muhammad sun kai mutum tara waɗanda suka rawaito wannan hadisi daga manzon Allah. Kaji abin da Annabi yake cewa tanakahu, ku yawaita aure, wa tanasalu, ku yawaita haihuwa, fa inni mubahin bikum al-umam, dan ni ne alfahari ne da ku ga al'ummomi. To wannan asali yanda hadisin ya zo, abin da Abdullahi bin Umar ya ce, qala Rasulullah, manzon Allah ya ce hujju tastaghnu, ku yawaita zuwa haji za ku samu wadata. Kuma gaskiya ne, don mutumin da yake tafiya aikin haji da umra Allah zai wadata shi, saboda manzon Allah ya tabbatar umra da haji suna kore talauci. Wannan ya samu hadisai ingantattu daga manzon Allah. Manzon Allah ya ce hujju tastagnu, ku riƙa tafiya hajji za ku samu wadata. Wa safiru tasihhu, manzon Allah ya ce ku ringa tafiye tafiye za ku samu lafiya. Kaga Annabi ya riga ya karanta da mu abin da yake samar da kiwon lafiya, ƙarin lafiya ga mutum. Idan kana yawan tafiya kana samun lafiya, haka manzon Allah ya faɗa. To sai Annabi ya ce wa tanakahu, kuma ku yawaita aure, taksuru, za ku yau adadin ku zai yawaita. Sai ya ce fa inni ubahi bikum al'umma, saboda zan yi alfahari da ku ga al'ummomi a ranar tashin kiyama. To wannan hadisin yana Sunan Kubra na al-Imam Bayhaqi, ya zo ma ta riwayar al-Imam Shafi'i annahu zakarahu balagan, wanda a ƙarshen hadisin a riwayar ta al-Imam Shafi'i yake cewa hatta bisuquti, idan an tashi a filin hisabi Annabi zai yi alfahari da yawan jama'a, saboda me? Hatta bari da aka yi, idan an taɓa bari, in dai musulmi ne matarsa ta yi bari, wannan barin za a tada shi a matsayin mutum a kiyama, saboda Annabi ya alfahari da shi. Wannan kuma taimako ne na Allah. Shine yasa manzon Allah yake faɗaitar da mu, yana cewa hatta bari zai taho filin hisabi da wato da cibiyarsa zai kai iyayensa gidan aljanna. Ashe kaga kenan ana kwaɗaitar da mu mu yawaita haihuwa din. To wannan riwayar da ya kawo mana a nan tana da rauni, tana silsilatu da'ifa, hadisin 3480. To amma da yake ba shi kaɗai ya rawaito hadisin ba, akwai mutum da biyu, shine Abu Umama al-Bahili. Shi ma hadisin sai na As-Sunan Kubra na al-Imam al-Baihaqi, yanda ya zo Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tazawwaju, ku yawaita aure, fa inni mukasirun bikumul umama, saboda zan yi alfahari da yawan al'ummomi da ku. Wala takunu karahbaniyatin nasara, kar ku zama kamar malaman nasara, su ne waɗanda ba su son yin aure. Maza Allah yake gaya masa bai ce kar ku zama haka. To hadisin Abu Umama al-Bahili isnaduhu jayyidun, yana da kyau.
Yana Sahihul Jami' Sagir hadisin 2941, yana Silsilatu Sahiha hadisi na 1782. Mutum na uku shine Ma'qil bin Yasar al-Muzani, shi ma sahabi ne, Allah ya kara masa yarda. Abinda Ma'qil ya ba da labari, Ma'qil ya ce, kuma hadisin sa ingantacce ne, Sahihu Abi Dawud hadisi na 2050. Ma'qil bin Yasar ya ce ja'a rajulun, wani mutum ne ya zo ga Annabi, ja'a rajulun ila Rasulillah faqala, da mutumin ya zo sai ce ya Rasulullah, inni asabtu imra'atan, na samu wata mata za ta hasabin wa mansibin wa mali, ga asali ga muƙami ga dukiya, illa annaha la talid, sai dai ita wannan matar ba ta haihuwa. Afa atazawwajuha, ko dai in aure ta? Fa na hawo sai annabi ya sun mata wa ya tafi, sai ya sake dawowa don matan ta shiga ransa. Sun mata husaniya, ya sake dawowa karo na biyu, fa qala lahu misla zalika, ya sake gaya ma annabi wannan damuwar. Manzon Allah fa nahahu, ya hana shi. Sun mata salisa, ya sake dawowa karo na uku, fa qala lahu misla zalika, sai ya sake gaya ma annabi wannan magana. To shine sai manzon Allah ya ce tazawwajul wadudal waluda, ku je ku yawaita aure amma mata masu soyayya masu haihuwa. Sai manzon Allah ya ce fa inni mukasirun bikum al-umam, abin da yasa nake son ku yawaita haihuwa saboda zan yi alfahari da ku akan sauran al'umomi saboda yawan ku. Wannan hadisi ingantacce ne, yana Sahihu Targhib hadisi 1921, yana Adabu Zafaf, kitabu Adabu Zafaf, ina hadisi na 60. So kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam musamman baya ga cewar wannan sahabi ya zo neman shawara gurinsa, tunda ita wannan mata ga matsayinta, amma duk da haka yake neman shawarar manzon Allah. Sai annabi ya ce a'a, kar ka aure ta. Wato a lokacin annabi yana kwadaitar da shi ka auri mace mai haihuwa, saboda annabi yana son a samu haihuwa, kuma ya faɗa masa habbai ba sau ɗaya ba. Na huɗu shine Anas bin Malik, wanda shi ma ya ba da labari hadisin Anas, manzon Allah ya ce tazawwaju tazawwajul waluda waluda, ku aure, ku riƙa auren mata masu haihuwa masu nuna soyayya. Fa inni mukhasirun bikum al-anbiya a yawm al-qiyamah, wanda shi bambanta hadisin sa da na Ma'qil bin Yasar. Annabi ya ce zan yi alfahari da yawan ku ga annabawa a ranar tashin kiyama. Shi wannan hadisin al-Imam Ibn Hibban ya inganta, kuma yana Irwa'ul Ghalil hadisi na 1784. Kaga an samu mutum huɗu. Na biyar, Aisha matar Annabi Muhammad ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce annikahu min sunnati, aure yana daga sunnata, faman la ya'mal bi sunnati falaysa minni, duk wanda baya aiki da sunnata to baya tare da ni. Allah ka samu na tare da Annabi. To sai Annabi ya ce wa tazawwaju, ku yawaita aure, fa inni mukathirun bikum al-umam, saboda zan yi alfahari da yawan al'ummomi da ku. Wa man kana za qawlin, duk wanda yake da hali, falyankih, ya je yayi aure. Wa man lam yajid, wanda bai da halin aure, fa alaihi bi sawmi, sai ya yawaita azumi, fa inna sawma wuja'u lahu, saboda azumin shi zai kashe mai sha'awa. Hadisin Aisha ingantacce ne, yana Silsilatu Sahiha hadisi na 2383. Mutum na shida, Sahal bin Hunayf al-Ansari. Mutum na bakwai, Abdullah bin Mas'ud. Hadisansu suna cikin Ilalu Dara Qutni wa nahwu. Na takwas, Iyadu bin Ganmin, Iyadu bin Ganmi wanda shi ma yana cikin sahabban Annabi Muhammad, hadisin sa yana Al-Mustadrak al-Imam al-Hakim. Na tara shine sahabin da ake kiransa Harmalatu bin Nu'man, wanda yana Sunan Dara Qutni. Yanda hadisin sa ya zo, Annabi yake cewa imra'atan waludun, ka auri mace mai haihuwa, ahabbu ila Allah, Allah ya fi son wannan auren, min imra'atin hasna ala talidu, akan matar da ka aura kyakkyawa amma kuma ba ta haihuwa. Sai manzo Allah ya ce inni mukasirun bikum al-umam yawm al-qiyamah, saboda zan yi alfahari da yawan ku a ranar tashin kiyama. To waɗannan hadisai na ƙarshe, wannan riwayoyi kamar na Sahal bin Hunayf Kamar Abdullah bin Mas'ud, kamar Iyad bin Galmi, kamar Harmala bin Nu'man. Waɗannan riwayoyin su ne aka ce suna da rauni, amma sauran hadisai da muka karanta duk sun inganta daga manzon Allah. Kaga annabi yana kwadaitar da mu a yawaita aure, kuma idan za a yi auren a auri mace mai haihuwa. Shi ake ce ya za ka yi ka san mace mai haihuwa, misali in budurwa ce. In ka dubi Aunul Ma'bud, sharhin Sunan Abi Dawud, mujallad na 6, shafin 37, yu'rafu hazan al-wasfan fil inkar min aqaribihinna. Daga dangin mace ana iya gane mace mai haihuwa ko mara haihuwa. Idan galibu sirayatu tiba'il aqarib ba'dhunna ila ba'dhin. Za a ce ai waɗau gidan su wani suna samun matsala ta wajen haihuwa. To idan dai mace an samu shaida cewa ba ta haihuwa, manzo Allah yake cewa to bai kwaɗaitarwa game da aurenta, ba kuma haram ba ne, amma wai a nuna maka tsananin yadda annabi yake so mutane su haihu. Saboda haka yasa manzon Allah ya dinga kwadaitar da sahabbansa, ya dinga kwadaitar da sahabbai akan yawaita aure. Kuma za mu iya gane hikima zuwa yau, don wallahi al'azim in ban da yawan musulmi a duniya, tsabar bakin jinin kafirai da sun gama da. To ba ma a duniya ba, ko a Najeriya a yau gatar musulmi kawai yawa ne. In ka ɗauke yawa to ba mu da wani abin alfahari, saboda duk inda ka ɗauko in ta ilimi ne to sai dai a kara da mu, amma ba da ya ce mun fi su ba. Ta inda kurum muke samun tsira shine ta wajen yawan mu. To idan aka waye gari duk mun daina auren, mun tsaya ga mata ɗaɗɗaya, wallahi sai an kai ga abin da ma muke alfaharin da shi mun rasa shi. Allah ya samu gani. Saboda haka manzon Allah yana da hikima, manzon Allah yana da hikima. Duk abin da annabi ya karantar, wallahi in ka zauna kai tunani ka san akwai alkhairi a cikin shi. Sai dai shedan ba ta inda bai fito ma dan adam. Allah ka raba mu da shi. Mu ci gaba da karatu. Sai Alqadi Iyad ya ce wa naha anit tabattuli, kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana dandaka, wato shine mutum ya kaurace wa mata gaba ɗaya, ma'a ma fihi min qam'i shahwa, tare da abin da ke cikinsa na tumɓuke sha'awar gaba ɗayanta. Domin idan mutum ya dandake kansa, kaga ai ba magana sha'awa kuma. Al-inqita'u an nisa'i bil kulliyya, ya zama gaba ɗaya mutum ba shi ma da sha'awar matan. To annabi ya hana gaba ɗaya wannan. Ba shakka an samu hadisai wanda suna Sahih Bukhari, Sahihu Muslim. Akwai riwayar Sa'ad bin Abi Waqqas, akwai hadisin Samura wanda yake cewa innan nabiyya naha an tabattuli, annabi ya hana mutum ya dandake kansa ko yayi wani abin da zai cire mai sha'awa, manzon Allah ya hana. Sai al-Imam Qatada ya karanta aya ta 38 ta suratul Ra'd. Allah madaukake ce wa laqad arsalna rusulan min qablika, haqiqa mun aiko manzanni kafin zuwanka ya kai Muhammad. Sai Allah ya ce waja'alna lahum azwajan wa zurriya, mun sanya ma waɗannan annabawan mata da kuma yara. So kaga kenan kafin ma zuwan Annabi Muhammad, manzannin da Allah ya turo, Allah yake cewa kowane manzo ya samu mata kuma sannan ya samu hayayyafa. Wannan hadisin yana Sahihu Jami' Sahih, yana hadisi na 6867. Mu ci gaba. Sai ya ce wa gabdil basari, yana cire wa mutum sha'awa. Na'am, idan mutum ya yi aure, auren yana cire mai sha'awa, shine nufin sa, ba wai a tabattul ba. Ma'a ma fihi min qam'i shahawa, aure yana cire ma mutum sha'awa. Wa gabdil basari, yana sa mutum ya runtse gani. Allazaini, waɗanda su biyu ɗin nan, alaihima nabbaha alaihima, a kansu ne annabi ya faɗakar. Wato annabi ya mana matashiya a kai, annabi ya mana ishara da waɗannan abubuwa guda biyu. Aure yana cire maka sha'awa, aure yana sa ka iya runtsa gani. Bi kaulihi, wanda ya zo ta hadisi da annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man kana za qawlin, wanda ya kasance yana da hali, Falyatazawwaj, sai yayi aure. Fa innahu agabbu lil basari, saboda babu abin da yake iya runtsar da gani kamar aure. Aure ne zai isa ka runtsa ganinka, ka daina kallon kallon mata. Wa ahsana lil farji, kuma babu abin da yake tsare al'auran dan adam sai aure. Kuma gaskiya ne, matuƙar ba a yi aure ba to za a shiga wata hanya. Kaga annabi ya nuna mana wato muhimmancin auren, yana sa mutum ya samu tsare ganinsa, kuma yana sa mutum ya tsare al'aurarsa. Waɗannan abubuwa guda biyu kaga kenan akwai fa'ida a tare da su. Baya ga fa'idar, annabi ya gaya mana wata fa'ida wanda shine yawan mu alkhairi ne gare mu, sannan kuma alkhairi ne gare shi a ranar tashin kiyama. Saboda gwargwadon yawan mabiyanka, gwargwadon yawan ladanka a ranar tashin kiyama. To wannan hadisin bai kawo riwayar wanda ya rawaito shi ba, amma asali hadisin yana da kissa da ka gani a Sahihul Bukhari da babu qaulin Nabi sallallahu alaihi wasallam man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj. Sannan kuma Imam Bukhari ya kawo shi a babin man lam yastati alba'ata falyasum, babuka guda biyu, hadisin 1905. Hadisin yana Sahihu Muslim, babu targhib fi nikahi wa karahiyati tabattuli, Sahih Muslim hadisin 1400. Wato abin da ya faru, akwai tabi'i wanda ake kiransa Alqamatu bin Qais an-Nakhai. Tabi'i ne, idan an ce tabi'i wanda ya rayuwa da sahabban Annabi Muhammad. Ya zamanto an tafi aikin hajji wata shekara, lokacin Sayyidina Usman shine halifa. Sai yake cewa kuntu ma Abdullah, ni kuma ina tare da Abdullah bin Mas'ud. Falakiyahu Usman bin Mina, an zo Mina, ana Mina, sai ga Sayyidina Usman ya haɗu da Abdullah bin Mas'ud. Fa qala, sai ya ce mar, ya Aba Abdurrahman, in ji Sayyidina Usman, ya kai baban Abdurrahman, inna li ilayka hajatan, ina da buƙatar ganinka, in ji Sayyidina Usman yake ga ma Abdullah bin Mas'ud Amina, wanda shi wannan tabi'i yake ba da labari, Alqama bin Qais an-Nakhai. Falamma ya ce to fa kallau, saboda haka Sayyidina Usman fa akhadha bi yadihi, ya kama hannun Abdullah bin Mas'ud, wa talaqaitu anhuma. Shi kuma Alqama ya ce to da na ga Sayyidina Usman ya kama hannun Abdullah bin Mas'ud, kuma gashi na ji ya ce yana buƙatar ganin sa, to kaga yana akwai alamar yana buƙatar su keɓe, saboda haka sai na ja baya na ba su. To falamma ra'a Abdullah Allah sallahu haja yusirruha, bayan sun keɓe Abdullah bin Mas'ud da kuma Sayyidina Usman, shi Abdullah bin Mas'ud sai ya ga ashe maganar ma ba ta ɓoyewa ba ce, ba na sirri ba ne. Saboda haka sai daga murya ya ce, ya Alqama, ya ce udunu, ya kai Alqama, zo ka matso kusa da mu, tunda ba sirri ba ne. Ya ce fansa haitu ilai, saboda haka sai na iso, ina isowa sai na ji sai na Usman yana cewa hallaka ya Aba Abdurrahman, baban Abdurrahman, shin ko kana da buƙata an nuzawwijaka bikran, mu auren maka budurwa? Ashe kaga magana ba ta sirri ba ne. Shi Alƙama yana isowa sai ji sai na Usman yana cewa Abdullah bin Mas'ud, ya baban Abdurrahman, don shine alkuniyar Abdullah bin Mas'ud, Abu Abdurrahman, ya ce ko kana da buƙata mu auren maka budurwa? To sai Sayyidina Usman ya bayyana hikimar auren budurwa, sai ya ce to zakiru kama kunta ta'hadu, za ta tunatar da kai da abin da ka saba, saboda idan girma ya zo kakan manta wasu abubuwa, amma budurwa sai ta sa ka gani, domin idan ka auri budurwa dole ka mai da kanka kai ma yaro, saboda a zauna lafiya. Shi na Abdullah, shi ne sai na Usman yake cewa to za ta tuna maka abin da ka manta. Wato shine yana faɗin haka, shine sai Abdullah bin Mas'ud ya ce amma la in qulta zalika, tunda ka faɗi haka, laqad qala lana annabi, ai annabi ya taɓa gaya mana, manzon Allah ya ce ya ma'ashara shababi, ya ku matasa, man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj, wanda zai iya to yayi aure, man lam yastati fa alayhi bisawm, wanda ba zai iya ba ya yawaita azumi, fa innahu lahu wija'un, wa azumin nan Zai zama kamar daddaka ne gare shi, domin azumi yana cire sha'awar jima'i, yana rage sha'awar jima'i. Shine sai ya karanta wannan hadisi. To kaga ya nuna Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mai da himmarsa ga sahabbai, hatta matasa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake musu ishara ga abin da zai amfane su a rayuwa. Mu dawo littafin. Yace hatta lam yarahu ulama'u, har sai da ta kai ga malamai ba sa ganin yawaita aure mimma yaqdahu fi zuhdi, yana aibanta gudun duniya. Misali, mutane malamai suka yi ƙoƙarin gudun duniya, gudun abin da zai ɗauke hankalin mutum ga rayuwar duniya, amma don kana da yawan mata, malamai ba sa ganin wannan wato yana daga cikin abin da ba za a ce maka ka guji duniya ba. Yawan aure baya nuna cewar ka guji duniya. Sai ce kala Sahal bin Abdullah, Sahal bin Abdullah Tustari ya ce, yake ba da labari, qad hubbina ila sayyidil mursalin, an soyarwa annabi, dan annabi shine shugaban manzanni. Allah ya sa annabi yana son yawan aure. To tunda annabi yana son yawan aure, fa kaifa yuzhadu fihinna, ta yaya za a yi ya zama gudun duniya shine barin aure? Saboda in kana maganar wanda ya fi kowa gudun duniya, manzon Allah ne. To tunda ko annabi ya so yawan aure, ya za a yi a ce yawan aure bai zama to gudun duniya ba? Shine cewa na hawu ibn Uyayna. To ba ma Sa'ad bin Abdullah Tustari kadai ba, an samu bayani mai kamar haka daga Sufyan bin Uyayna. Wa qad kana zuhadu sahabati, ya ce idan ka dubi waɗanda suka fi kowa gudun duniya a cikin sahabban Annabi Muhammad, kafirin zaujati, sun fi yawan mata. Waɗanda suka fi kowa gudun duniya a cikin sahabbai za ka samu sun fi kowa yawan mata, wasarari da kuyangi, kasirin nikahi, kuma masu yawan aure. Wa hukiya fi zalika, saboda haka zaka samu labari da aka samu an Aliyin, sayyiduna Ali, wal Hasan, da jikan sayyid annabi shine al Hasan bin Ali, Allah ya kara masa yarda, wa Ibn Umar, da Abdullah bin Umar, wa gairihi, ba ma su kadai ba, ya ce gairu shay'in, ba kaɗan ba, sahabbai da yawa waɗanda kuma ana misali da su akan sun fi kowa gudun duniya, amma kuma ta gefen aure zaka ga sun fi kowa yawan auratayya, kuma sun fi kowa yawan ƴaƴa da kuma mata. Wa qad kariha ghairu wahidin, ba mutum ɗaya ba daga cikin magabata waɗanda suke kyamar an yarqallaha azban, mutum ya haɗu da Allah yana gwauro. Ba mutum ɗaya ba daga cikin salaf suna kyamar a ce mutum ya bar duniya ba shi da mata. Magabata za ka samu ƙoƙarin su kullum shine Allah ka sa ka in mutu ina da aure. Kuma wannan shine duk mai hankali yana ƙoƙarin ya ga cewa ya bar duniya yana da mata, hatta matan su kansu, mace ta mutu tana da miji ya fi a ce mata ta mutu ba tare da aure ba. Wanda za ka ga abu ne wanda yake ya faru zamanin manzon Allah. Alal misali, akwai hadisi da aka samu daga sahabbai. Misali, akwai riwayar Aisha, Allah ya kara mata yarda. Aisha ta ce sana'a Rasulullahi amran. Akwai lokacin da Allah ya ba mu annabi zaɓi. Dama Allah yakan ba mu annabi zaɓi, kuma duk sa'ilin da Allah ya ba mu annabi zaɓi, to annabi yana ɗaukar abin da ya fi sauƙi saboda kowa ya iya koyi da shi. To da Allah ya ba mu annabi zaɓi, fatarakasa fi, sai annabi ya zaɓi sauƙi. Fa balaga zalika nasan min ashabihi, labari ya isa ga wasu mutane daga cikin sahabbai, fa ka'annahum karihu, sai ya zamanto su zaɓin da annabi yayi suna ganin bai yi ba, wa tanazzahu anhu, suna ganin su ba za su iya ɗaukan wannan zaɓin ba. Fa balaga zalika, saboda ka labari ya iso ga annabi, ai wannan sauƙi da Allah ya bayar kai ka ɗauka, to cikin sahabbanka akwai wanda ke ganin kuma wannan sauƙin su bai musu ba. Shi da manzo Allah sai kama huɗuba a masallaci, amma balu rijalin balagahum anni amrun tarakhastu fihi. Yaya labari zai iso ga mutane, Allah ya bani zaɓi na ɗauki sauƙi, Fakarihuhu, su kuma sai suka kyamaci wannan saukin. Wa tanazzahu anhu, suna ma barrantar da rayukansu game da wannan sauƙi. Sai manzon Allah ya ce, fa wallahi na rantse muku da Allah, la ana a'lamukum billah, na fi ku sanin Allah, wa ashaddukum lahu khashya, na fi ku kuma tsoron Allah. Wannan hadisi yana sahih Bukhari, babu man lam yuwajihi an-nas bil itab. Kaga annabi bai kira sunayen mutanen ba. Kuma hadisin yana sahihu Muslim, yana babu ilmihi billahi ta'ala. Akwai labarin ma da don malamai sun yi ta ƙoƙarin su gano shin waɗannan mutanen suwaye waɗanda abin ya faru da su. Malamai sun yi ta ƙoƙarin su kawo. To an samu hadisai waɗanda sun ƙirga sunayen sahabban, sun ƙirga, wanda Ibn Hajar a cikin Fathul Bari yake cewa to inda duk aka samu riwayar da take nuna kirgen waɗannan sahabbai yana da rauni, to amma zaka gani a tafsirin al-Imam Bagawi Ma'alimut Tanzil inda ya ƙirga yake ce ya ba da labari zakaran nabiyyu yawman. Asalin abin shine wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi wa'azi ga sahabbai. Da yayi wa'azi wa wasafa al-qiyama, ya siffanta yadda tsayuwar kiyama za ta kasance. Kasan tashin kiyama abu ne mai firgitarwa, to bare kuma wa'azi irin na manzon Allah, babu wanda ya kai Annabi Muhammad ya wa'azi. To Annabi da ya tunatar da sahabbai game da kiyama, faraqalahu nasu, hankalin mutane ya tashi. In ka dubi masallacin gaba ɗaya kuka ake, baka kowa ka gani yana zubar da kwalla saboda tsaban tsoron abin da ke gaban ɗan adam a ranar tashin kiyama. Allah ka sauke mana. To bayan Annabi ya gama wannan wa'azi ya tashi, sahabbai sai suka haɗu, fastama'a asharatu min sahaba, mutum 10. Waɗannan mutane 10 suka haɗu a gidan Usman bin Maz'un al-Jumahi, a gidan Usman bin Maz'un wanda kuma ɗan uwa ne ga Annabi, sun sha nono ɗaya. Su waye waɗannan sahabbai? Akwai Sayyidina Abubakar, akwai Ali bin Abi Talib, akwai Abdullah bin Mas'ud, akwai Abdullah bin Amr, akwai Abu Dharr al-Ghifari, akwai Salim maula Abi Huzaifa, akwai Al-Miqdad bin al-Aswad, akwai Salman al-Farisi, akwai Ma'aqil bin Muqarrin, akwai waɗannan sahabbai. Kaga wajen mutum 10 suka haɗu a gidan. Wata shawaru suka ce, kai, kun ga abin da ke gaban mu ɗin nan fato babu zama, tunda lahira ba sauƙi gare ta ba, dole mu tashi tsaye. To yaya za mu yi? Sai suka ce to abin da ya kamata, wattafaqu ala an yatarahabu wa yalbasu musuha wa huwa suf. Abin da za mu yi shine mu guji duniya gaba ɗaya saboda mu samu tsira a kiyama. In ba mu guji duniya ba, tsiran mu a kiyama ba za ta yi ba. To ya za mu guji duniya? Yajibu mazakirahu, shine kowa yayi dandaka, saboda haka su cire ma sha'awar gaba ɗaya. Na ɗaya kenan. Na biyu, ya sumu dahara, kullum azumi har mutum ya mutu ba zai daina ba. Tunda dai ana so a tsira a lahira, kaga in aka yi wannan to an tsira. Idan mutum ya dandake kansa, ai kaga babu sha'awar, bare ma a ce an kai ga zina. Wa yaqumu laila, in dare yayi kwana za a yi sallah. Wala yanamu ala firashi, kuma sun haramta ma kansu shimfiɗa gaba ɗaya, babu ma shimfiɗa. Saboda ka babu wanda zai sake kwanciya akan gado. Kai ba ma wannan ba, wala ya'kulu lahama, sun daina cin nama, saboda ai yana cikin nau'in daɗi, to ba za a ci nama ba. Walwadaka, duk abin da ya shafi kitse da baiko, wani abinci mai ɗan daɗi an bar shi kenan. Wala ya ƙarfin nisa wa tsiba, hatta turare sun yi ban kwana da shi da mata, kuma yasihu fil ardi. To wannan labari sai iso ga manzon Allah tun ba a fara abin ba, kaga bitin ake. Labari sai iso ga Annabi, manzon Allah sai ya tashi je gidan Usman bin Mas'ud, dan nan aka ce ana mitin. Falam yusalihu, bai tarar da shi ba, amma kuma ya tarar da matarsa, sunanta Ummu Hakim binti Abi Umayya, ana kiranta Al-Khawla'u. Manzo Allah sai ya ce to an gaya min wasu mutane sun haɗu a gidan nan, a haƙƙun ma balagani an zai kyau ashabihi, ko gaskiya ne? In dai an yi taro a gidan nan aiki kina da labari, akwai abokan mijinki sun zo. To ita wannan matar kare har ɗan taksiba ya zama ta shiga tsaka mai wuya. Na ɗaya, ba ta son ta yawa Annabi ƙarya.
Wa karihat an tubdi ala zawjiha, sannan kuma ba ta son ta fallashi mijinta. Sai ta ba mu annabi amsa na hikima, ya Rasulullah, in kana akhbaraka Usmanu faqad sadaqaka. In mijina ne ya baka labari to ya faɗi gaskiya. Kaga ta kuɓuta, kaga ilimi. Saboda ka sai manzon Allah ya juya yana tafiya, sai ga mijinta ya dawo, Usman bin Maz'un. Fa akhbaratu bi zalika, tace ai bayan kun watse manzon Allah ya taho, kaji kaji, yana ji kuma shi bai zauna ba sai ya taho ga annabi. Fa ata Rasulullah huwa wa ashabu, ya je kira sauran, domin tunda ya ji annabi ya zo gidan shi ya fahimci cewa abin da suka yi nufin su yin akwai laifi. Saboda haka sai tattaro saura suka zo suka samu annabi sallallahu alaihi wasallam. Suna zuwa sai manzo Allah ya ce alam unabba annakum an ittafaqtum ala kaza wa kaza, shin ba ni ne labari ya iso gare ni ga abin da kuka yi ne za ku yi ba? Suka ce bala ya rasulullahi, wallahi haka ne, babu shakka. Wa ma aradna illa alkhaira, ba abin da muka yi nufi sai alkhairi. Alheri ne saboda tsoron haduwar mu da Allah. Duk wanda ke so ya tsira a lahira ya kamata ya farka da wuri. Sai manzon Allah ya ce inni lam Umar bi zalika, duk abin da kuka yi shirin za ku yin nan Allah bai ce in yi ba a shari'ar da ya bani, in ji manzon Allah. Sai manzon Allah ya ce inna li anfusikum alaikum haqqan, rayukanku suna da hakkoki a jikinku. Fasumu wa aftiru, ku yi azumi kuma ku aje azumi. Saboda ka mutum ya daina azumi a kullum, wannan ba sunnar Manzon Allah bace. Kai yau ka aje, wa qumu wa namu, in kun tashi nafila cikin dare ayi ibadar a wasu sa'o'i sannan a samu ayi bacci. Manzon Allah yake fa inni aqumu wa anamu wa asumu wa aftir, nakan yi nafila cikin dare kuma yi bacci. Manzon Allah yake nakan yi azumi kuma nakan aje azumi. Wa akulu lahma wa dasama, ina cin nama ina cin maiko, wa atin nisa kuma ina tarawa da mata. Sai manzo Allah ya ce musu to ga ka'ida, man ragiba an sunnati fa laysa minni, duk wanda ya kyamaci salon rayuwa na to baya tare da ni. Saboda ka sai manzo Allah ya ce a tara mutane ma gaba ɗaya. Da aka tara mutane sai manzo Allah ya musu huduba. Lokacin da zai huduban manzo Allah bai fallashi sunayen ba, sai ce ma babu aqwami, ta yaya za a samu mutane haramun nisa'a su haramta ma kansu auren mata, wa ta'ama su haramta ma kansu cin abinci, wa tsiba su haramta ma kawunan su shafa turare, wa nauma su haramta ma kawunan su bacci, wa shahawatid duniya su haramta ma kawunan su sha'awar duniya. Ya za a yi a samu mutane daga cikin jama'a ta waɗanda za su yi wannan? Sai manzon Allah ya ce inni lastu amurukum an takunu qissisina wa ruhbana, ban taɓa umarninku ku yi rayuwa irin ta kiristoci ba. Saboda haka mutum ya ce shi ba zai yi aure ba, kuma kana gani a addinin kiristanci haka ne. Manzo Allah ya ce bai taɓa yi ba a ce ai a samu priest da monks a cikin musulmai. Manzo Allah ya ce ba a taɓa yi ba. Sai ya ce fa innahu laysa fi dini, wannan baya cikin addini na, wannan tsari baya cikin addini na. Tarkul lahmi wan nisa, a ce an bar cin nama, a ce an bar auren mata, wal ittikadu sawami'i, ko mutum ya bar gari ya koma bukka a daji ya ce zai yi rayuwarsa a nan shi kadai. Wa inna siyahata ummati as-sawm wa rubaniyatuhum al-jihad, ya ce idan kana neman gudun duniya ne a sunnata to ka shiga cikin sojoji idan za a tafi jihadi. Duk wanda zai tafi jihadi kaga ya guji duniya. Sai annabi ya ce wa abudullaha, ku bauta ma Allah, wala tushriku bihi shay'an, kar ku shirka da Allah da komai, wa hujju, ku je hajji, wa atamiru, ku ringa umra, wa aqimu salata, ku tsaya da sallah, wa atu zakata, ku ba da zakka, wa sumu Ramadan, ku yi azumin Ramadan, wastaqimu, ku yi ƙoƙarin daidaita kawunan ku akan umarnin Allah, yustaqam lakum, Allah zai tabbatar da ku. Fa inna ma halaka man kana qablakum bitashdidi, ai abin da ya hallaka waɗanda suka gabata shine tsananta addini. Saboda haka sai manzo Allah yake shaddadu ala anfusihim fa shaddada Allahu alaihim. Mutanen da sun kirkiro makawunan su doka, sai Allah ya tabbatar da dokan.
Ya tsananta musu. Fa ulaika baqaya fi diyarati wa sawami. Wannan zaka gani a ƙarshen hadisi wanda zaka ga riwayar sa ta zo a Sunan Abi Dawud, yana Kitabul Adab, babun fil hasadi. Kuma lokacin da annabi ya karanta wannan, sai annabi ya karanta musu aya ta 87 ta Suratul Ma'ida. Allah ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la tuharrimu tayyibati ma ahallallahu lakum. Kaga zahiri, kar ku haramta kyawawan abubuwan da Allah ya halatta muku. Allah ya halatta aure, aure abu ne mai kyau. Allah ya halatta ka ci nama, cin nama abu ne mai kyau. Allah ya halatta ka yi bacci, bacci abu ne mai kyau. Abubuwan da Allah ya halatta muku, kar ku haramta ma kawunanku. Sai Allah ya ce wala ta'tadu, kar ku ƙetare iyaka. Inna Allah la yuhibbul mu'tadin, Allah bai son masu ƙetare iyaka. Wannan labari zaka gani a littafan tarihi kamar Usdul Gaba na Ibn al-Asir, yana mujallal na uku shafin 386. Haka nan al-Isabatu fi tamyiz as-sahaba na Ibn Hajar, yana mujallal na biyu shafi na 464. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك, ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك, ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا, واجعله الوارث منا, واجعل ثأرنا على من ظلمنا, وانصرنا على من عادانا, ولا تجعل مصيبتنا في ديننا, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا, ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.